Kuke ta fashi ta yi taratsatsa, domin kuwa namu ba irin nasu bane wallahi. Kamar yadda kuka sani, ni ɗin naku Umar Nagudu, me haɗa mai komai da tsohuwa yarinya. So yau abin da na kawo muku original, wato maganin breast. Kun gan shi nan, welcome da kuma bye bye. Wannan supplement ɗin na kamfanin lafiya ne, na By Health, na breast ne. Guarantee shi, action ɗin shi 10 days ne, kuma bai da side effect. Ko kina da diabetes, ko kina da ulcer, ko kina da ciki, za ki iya using da shi, kuma guarantee shi 10 days ne. Kuma kin daɗe ki ƙarar da roba biyu, kwantena biyu, wallahi ya ishe ki, ba ki ƙara na uku ba, kuma ƙirjinki zai tsaya. In cikar ƙirji kike so, yana sa cikar ƙirji. In kuma ƙirjinki ya kwanta, yana ɗago da shi, ko da shayarwa yake. Sannan kuma wannan shine na hips. Wannan shi kuma na hips ɗin kamar cingam yake. Na ga wasu suna saidawa, amma ku yi ta kinkiya, akwai fake. In kun je siya ku duba. Kayan Umar Nagudu original ne, ba na saida abu fake. In ka siya product ɗina, in dai haka gabe ma ba, ka damun da shi, zan ma reversing kuɗinka. Naku Umar Nagudu, 080 31513007. Muna delivery nationwide. Address: Kano, Rijiyar Zaki, Rumfar Shehu, ƙarshen katangan makarantar boko, shagon Wala Cosmetic. Kada ku manta, 08031513007. Naku Umar Nagudu. Welcome da bye bye. Kowa ya san ƙirji da baya shine mace. Sai na ji. Kamar yadda kuka sani, shi wannan shine step 1. Step 1 shine wanda yake lightening, wanda yake sa fari sosai da sosai within 3 days to 4 days mutum sai ya haske. Sannan wannan da kuke gani shine step 2 na normal whitening, wanda duk wanda ya ga mutum ba zai ce bleaching yake ba. Sannan wannan shine step 3 na baki ko fari. In mutum fari ne, zai fito mashi da asalin hasken shi, ya yi kyau, ya glowing. In mutum baki ne, zai ɗan yi lightening kaɗan, ya yi fresh skin ɗin shi. So kamar yadda kuke gani, ni product ɗina, wasu in a product ɗin mamayensu suna sa tube. Gaskiya ni a product ɗina ba na sa tube, saboda tube yana lalata jiki. Sannan kuma bayan haka, ni product ɗina, mai na ma a haka kamshi gare shi. Sannan yana gyara skin, yana sa ko mutum yana fama da bushewar fata, yana hana wannan matsala, ko ya mutsewar fata.